Ya annabi kullum sabo, mai gidanmu ne mai maka hasken haske.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Kuma in kuna bibiye kafin tafiyar mu hutu, malam ya yi bayani sosai akan ra'ayin Ibn Taimiyya akan su wane ne wato kalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wato malam ya je zuwa ga natija cewa shi Ibn Taimiyya ya yi imani ne da wato dukkanin waɗannan Banu Umayya waɗanda suke makasan Ahlul Baiti, makiya ma'aiki, wanda ma'aiki ya yi magana da yawa akan gano da yawa akan su, su ne waɗannan kuma dai khalifofi na ma'aiki. Saboda haka ku kasance da mu a cikin wannan shiri domin jin yanda kuma za ta kai insha Allah. Bismillah malam.
Na'am, yake cewa wala hakama fi qadiyatin wala yu'raf lahu wujudun, fa ayyu fa'idatin hasalat min hadha law kana mawjudan.
Na'am.
Yake cewa law kana mawjudan fadlan an yakuna al-islam bihi azizan.
Aziza.
Shi Mahadi ɗin nan bai hukunci ga wani al'amari ba, ba wani al'amarin da ya hukunci kan shi. Sannan kuma kai ba a ma san wai shi samamme ne ko ba ma samamme ba ne.
Barantana a ce mai Ba a sani ba.
Ba a sani ba. Sai ke cewa to a wannan mi ya iya tsina namu addinin nan na musulunci, wanda har kai ko ma da mu ɗauka shi samamme ne, ka fahimta ko? To me ya iya tsina namu addinin nan na musulunci? Ko da mun ɗauka Mahadi ɗin nan samamme ne, an haife shi, akwai shi ɗin, to me ya iya samun ma addinin musulunci?
Yanzu akwai shi.
Tunda ya shige ya ɓoye, ya bai taɓa shiryar da wani ba wanda yake ɓatacce, bai taɓa hukunci ba, bai taɓa yin fatawa ba, bai taɓa kaza ba, bai taɓa kaza ba. To kai mu ɗauka ma haka, to me ya tsina namu addini? Maimakon addini ya zama maɗaukaki a wurin shi, to bai zama ba.
Na'am.
Ba wani abin da addinin musulunci ya iya ɗaukaka a wurin Mahadi.
Ya ɗaukaka saboda Imam Mahdi.
Haka dukkan waɗannan sauran zai taɓo su ɗaya bayan ɗaya, na taɓo su waɗannan a'imma ɗin na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma Malam Azans, sai mu tafi Ibn Taymiyya, me kake nufi da waɗannan abubuwa? Waɗannan maganganun duk da kake tafi, kake ka shiga wancan lungun ka fito, ka shiga wancan tsoron, faɗi me kake so, me makasudinka, me natija?
Me natija?
Ka yi ƙoƙari ka fito ka bayyana mana me kake so ka ce dangane da waɗannan maganganu da kake faɗi, dangane da waɗannan abubuwa waɗanda suke ta bayyana daga zuciyarka na gaba da zuri'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallam.
Sannan Ali ɗin nan da kake magana kan shi, shi me matsayin shi a wurinka? A cikin wannan dai Minhajus Sunna ɗin a shafi na 430 da 440, 244 yake cewa wal maqsud huna, wal maqsud huna, yake cewa annal hadith alladhi fihi ذكر الاثني عشر خليفة سواء قدر أن عليا دخل فيه أو قدر أنه لم يدخل.
Na'am. Na'am.
Kenan mi an fitar da shi malam. Yace abin da ake nufi a nan, manufa a nan shine cewa hadisin da aka ambaci khalifofi guda 12 na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ko mu kaddara Ali yana cikinsu ko kan mu kaddara.
Wato za a iya kaddara cewa baya ciki. Masha Allah. Wato duk waɗannan hadisan da ma'aiki ya faɗa cewa Imam Ali shine khalifa na kaza kaza da
Duka ai ba ma wai maganar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba, la aƙalla a wurin malamin sunna.
eh.
Shi yasa muka ce Ibn Taymiyya da mutanen da ke bisa turba ta Ibn Taymiyya ba ahli sunna ba ne,
Eh, gaskiya ne.
ba ahli sunna ba ne sunansu.
Addinin Wahabiyanci ne.
Su Banu Umayya ne, bisa layin Umayyanci suke, Umayyawa ne.
Gaskiya ne.
Ya al'umma musulmi ku gane, Umayyawa ne waɗannan.
Amma sai su zo su ringa cewa su ne Ahlus sunna.
La aƙalla a mazhab a waɗannan abin nan makaranta ta sunna cewa Ali khalifa na huɗu ne. Amma nan yake magana mi?
Kaddara Ali yana cikinsu.
Suna ma fitar da ahli sunnan daga cikin sunnan.
Har ma nan yake cewa mai abin ban dariya da ban takeici, yake cewa fal muradu bihim man taqaddama min al khulafa'i min Quraish, wa aliyun ahaqqun nas bi khilafatin fi zamanihi bila raibin inda ahdin min al ulama. Wato wani ne ma yayi magana, wasu daga cikin malamai ne ma suka kawai suka yarda cewa
Shi wato shi zai iya kokwanto akan cewa ya shiga cikin 12 ko bai shiga.
Ba wai zai, dukkan kowa dole ya yadda mashin, tunda wasu ne daga cikin malamai suka kaddara cewa Ali yana cikin waɗannan hudun.
A cikin
Khalifofi huɗu muke magana, ba wai muna magana khalifa Ali shine khalifan farko na manzon Allah ba.
Guda 12 ba.
A'a, khalifofi huɗu wanda malaman ahli suna suka yarda da shi.
To Allah kyauta.
Shine wa mutane wai sai su koma suna magana, suna cewa wai su suna son zira a gidan manzon Allah, wai su suna son sahabbai. Ali ɗin nan wanda yake taba shi taba manzon Allah ne. Amma ga Ibn Taymiyyah da dukkan saraha yana taba Imam Ali, amma baka jin wani bawabi yana mutane ihu. Wannan shine wai son sahabbai. Shi yasa ni da ya zo a cikin wani littafi inda ya bayani sama ma da haka din, Mala Anas, bayani akan abin da ya shafi wannan tafiyar ta Ali, yaƙin da Ali alaihi salam ya yi, ya nuna maka bisa kuskure ya yi fa a cikin wannan littafin nashi Jami'ul Masail, littafin Ibn Taymiyyah ne, Jami'ul Masail da Sheikh Islam Ahmad, gashi nan Ibn Taymiyyah wanda gashi nan ya mutu kaza. Sannan kuma Al-Majmu'atu Sadisa ta haƙiƙin Muhammad Uzair Shams shine yayi abun nan, kuma Darul Alim al-Fawaid lin Nashr wa Tawzi su suka buga wannan. A cikin wannan majmu'a sadisa, a nan wannan bawan Allah ya ci gaba da magana, yake cewa lakin al-fi'atal baghiyata hal yujabu qitaluha ibtida'an qabla an tabda al-imama bil qital am la tuqatalu hatta tabda bil qital? Kaga zai fara ya ƙara sa maka shakku ko ya ƙara sa shakku ko bai sa ba, cewa ni wannan fi'atul baghiya din da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za su zo a yali zai yaƙe su kuma za su kashe Ammar.
Ammar.
To wai su waɗannan ma fi'atul baghiya din, shin ya cancanta a fara kai musu hari ko bai cancanta ba?
Sai sun fara kai
Dole sai sun fara kai hari.
Wato ana so a ce sun taɓa yin Imam Ali.
Wato abin da yake so ya nuna maka wannan mutumin shine cewa ka fa sani cewa abin da Ali ya yi ya saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar mutane da shi, ya saba ma shari'a addini. Me Ali yayi nan? Ali ya yi wancan abin da Ibn Taymiyyah ke nufi, wa iyaz billah. Ali a nan wannan yaƙin nashi
Wato ita alfi albagiya shi su suka shi Imam Ali shi ya fara yaƙa su.
Shi ya fara yaƙar su. Zaka ji sai ke cewa shin ya halasta ko kuma ya wajaba a fara yaƙar waɗannan fi'atul bagiya ɗin, wannan 'yan ta'addan?
A karama kalla, afuwa, ba tsaye da ku ne.
Na.
Wai Ibn Taymiyyah ne zai ce wa Imam Ali shin ya halasta?
Yawa. Ya halasta.
Shin ya wajaba a fara?
Za mu zo nan za mu yi wannan hankali hankali mana Anas.
Subhanallah.
Za mu zo nan gaba inda za mu yi wannan magana.
Subhanallah.
A hankali a hankali. Yake cewa ya halasta cewa a fara yaƙar waɗannan fi'atul bagiya ko bai halasta ba? Ya wajaba a fara ko sai an jira su wannan fi'atul bagiya din sun fara?
Sun fara.
To gashi Ali bai jira ba, shi ya fara kai musu hari. Yace hadha mimma tanaza fihi ulama, wannan ɗaya daga cikin abin da malamai suka samu rikici a ciki ko suke rikici a ciki.
Waɗanda suka fi Imam Ali sani.
Burkutattun irin shi ba.
Eh, wanda suka fi Imam Ali sani kenan, su malama.
Yawa. Ahsantum.
Har za su yi wa Imam Ali hukunci.
Waɗannan malaman yanzu nan suke ƙoƙarin fitar da hukuncin Allah don su hukunta Ali. Shin abin da ya Ali daidai ne ko
Daidai ne ko ba daidai ba? Masha Allah.
Sai ke cewa wa aktharuhum alal qawl thani, فلهذا كان مذهب أكابر الصحابة والتابعين والعلماء أن ترك علي القتال كان أكمل وأفضل وأتم في سياسة الدين والدنيا. Su waɗancan malaman wanda suke ta rikici Suna son sai sun tsaida ma Imamu Ali hukunci da haddi don sun rena sahabbai, ko ba ka ba?
Kwarai kuwa, gaskiya ne.
Saboda sun rena sahabbai, su da suke so su tsaida ma sahabi hukunci har su fitar da mashi da abin da yake halal da haram. Sahabin na ya aikata halal da haram. To matsayarsu sai ma yake cewa daga wasu daga cikin manya-manyan sahabbai da kuma tabi'ai da malamai sun ce matsayin da suka kai ga ita shine cewa yaƙin da barin wannan yaƙin na Ali alaihi salam ya fi zama kamala, ya fi zama ɗaukaka da mutunci, sannan ya fi zama cika ta addini a cikin tafiyar siyasa addini da duniya.
Siyasa, addini da Masha Allah.
Kenan abin da Ali
Wato da Ali ya bari da yafi.
Da Ali ya wuri da yafi. Wannan waye? Ibn Taymiyyah al-Harrani shine yake wannan magana.
Shugaban Nawasib kenan.
Shugaban makiya gidan manzon Allah, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma akwai inda yayi magana ma da take da hadarin gaske, Malam Anas, akan Ali alaihi salam.
Fiye da wannan, malam.
Eh, a cikin dai wannan littafin nashi na Minhajus Sunna, a cikin shafi na 522.
Kun koma Minhajus Sunna.
Minhajus Sunna kenan, a cikin wannan littafi nashi Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah al-Harrani, ta haƙiƙin Dr. Muhammad Rashad Salim, gashi a cikin mujalladi na 8 ɗin nan da muke ta bayani akan shi.
Karantawa, na'am.
Ibn Taymiyyah yake cewa wallazi alaihi akabiru sahaba wa tabi'in anna qital al-jamal was-siffin, afwan, na'am, yake cewa annal qital al-jamal was-siffin lam yakun min al-qital al-ma'mur bihi. Yana so ya sanar da ku cewa ku sani cewa manyan sahabbai da kuma manyan tabi'ai sun ce, suna cewa wannan yaƙin da aka yi na Jamal da Siffin bai kasance yaƙi ba ne wanda aka yi umarni da a yi shi. Don haka Imam Ali alaihi salam nan mai hukuncin shi?
Ya yi saɓanin abin da aka ce a yi.
Ya yi saɓon Allah a nan ciki. Don haka mi ya sheƙar da jina ne na mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba.
Wato su wanda suka haddasa yaƙin ba a magana a kan.
Ba a magana a kansu.
Yanzu Jamal.
Yanzu Jamal.
Waye Imam Ali shi ya shirya yaƙi ko kuma
Saboda waɗanda ke ciki dole ya kawo masu kariya ya lulluɓe su. Immunity ko? Kamar yadda ake ma barayin Najeriya. Barayi in sun saci kuɗi, gwamnoni ne ko wane ne ko wane ne, in sun saci kuɗi to akwai abin da kundin tsarin mulki ya sanya musu na kariya. Babu wanda ke da ikon ya je kamo su. To su ma haka.
Ba za a hukunta su ba.
Yake cewa wa anna tarkahu afdalu min dukhulin fihi. Yake cewa bal adduhu qitala fitnatin. Kai ba ma haka ba.
Subhanallah.
Su sahabban nan, manya-manyan sahabbai da tabi'ai da malamai da ya kawo cewa wannan yaƙin sun sanya shi ma a cikin jerin yaƙin fitina. Fitina ce kawai Ali ya zo kawo mutane cikin duniya. Wake wannan magana yanzu don girman Allah da manzon Allah, inda yanzu mu ne a gidan TV nan muke wani magana, ko wani daga cikin malaman shi'a ya fito a TV ko a rediyo ko a wani mambari wurin wa'azi yana wannan magana kan wani sahabi, za su ƙyale shi?
Subhanallah. Kan ma wanda suka haddasa yaƙin, malam. Wanda suka haddasa yaƙin Jamal da Siffin, ka fito ka faɗi wannan magana a kansu.
Allah ya sauka.
Amin.
Yake cewa a shafi na 200 553, yake cewa wa ala hadha, yake cewa wa ala hadha jumhur ahli hadithi wa jumhur a'immatil fuqaha fa madhhab Abi Hanifa فيما ذكره القدوري أنه لا يجوز قتال البغاة إلا أن يبدأوا بالقتال، وأهل السفين لم يبدأوا عليا بقتال.
Bil qital.
Yana son ya nuna maka Imamu Ali azzalimi ne a nan wurin Ibn Taymiyyah. Yake cewa saboda haka jamhuri na malaman hadisi Sannan kuma da jamhuri na malaman fiqihu. Duka waɗannan mutane, waɗannan jamhuran da yake magana, mutanen da suka zo bayan Ali ne. Su suke ma Ali hukunci. Amma suke cewa 'yan Shi'a na zagin sahabbai.
Sun fi sanin Imam Ali me ya kamata ya yi a daidai wannan lokaci.
Su ne suke tsaida ma Ali haddi. Tsaya ka ji, daga cikin masu tsaida haddin ma akwai Abu Hanifa. Sannan mi har ma yake cewa mi ya ce bai halasta ba a fara kaiwa waɗancan 'yan ta'addan hari har sai sun fara kawo hari. Saboda haka yaƙin Siffin, ko kuma mutanen da suka yi musharaka a Siffin, ba su suka fara yaƙa Ali ba, Ali ya fara yaƙar su. Ali ya zama mi? Ya zama azzalimi.
Subhanallah. Wato sun shirya yaƙin su, shi sai ya zauna a gida, yana zaune yana jira sai an kawo mai hari.
Tuhumar Ali da zalunci, tuhumar Imam Ali alaihi salam.
Ni ina ga malam, wala Allah kila daga baya ma zai dawo ya ce ma ko Imam Ali ma shine alfi albagiya din mako.
Bari dai mu tafi mu gani.
To shikenan, Allah kiyaye.
Tuhumar Imam Ali alaihi salam ƙararar zahiri a cikin littafin Ibn Taymiyya da zalunci. Abu Hanifa shine zai yanke ma Imamu Ali hukunci, shine zai faɗi wajibi ko ja'izancin a cikin tafiya Ali alaihi salam da ire-iren shi da mutane irinsu Ibn Taymiyya. Wannan ƙazantai su ne suke magana kan Ali, suke ƙoƙarin nuna ma Ali bai iya ba, suke kiran Ali da sunan azzalimi.
To kuma malam, a nan ba za mu iya cewa Na'am.
Yake cewa, afo malanas, yake cewa wa kadhalika madhhabu a'yani fuqaha al-madinati wa sham wal Basra wa a'yani fuqaha al-hadis kamalik wa Ayyub wa Auza'i wa Ahmad wa ghairihim. Yace haka dai abin yake daga cikin masu tsaye da haddin nan ga Ali, su nuna muku abin da Ali yayi ba daidai yayi ba, kuskure yayi. Akwai mazhaban Malikiya.
Malam, a karon kala afuwan, ni ina jin tsoron mutumin nan kada yana jingina wa waɗannan mutanen abin da ba su faɗa ba, saboda ai mun zo a nan darasa na kun saba kawo mana abu ya ce an yi ittifaki kuma a je a gaba.
Mabiya mazhabar Mun san ƙarya yake yi.
Eh.
Mun san ƙarya yake, ka fahimta?
Sai a ga ya jingina musu ba.
Mun san ƙarya yake.
Eh.
Amma mu a bisa adalci abin da muke karanta, muna karanta ne kan dalilin da ya kawo.
Shi abin da ya faɗa. Ba lallai ba ne ya zama so sun faɗa ba.
Allahumma sun faɗi ba su faɗi ba, ni ina karanta abin da Ibn Taymiyyah ya magana.
Eh. Ya rubuta.
Ibn Taymiyyah makaryaci ne dama, kowa ya san makaryaci ne.
Gaskiya ne.
Ittifaqin Ibn Taymiyyah ittifaqin ƙarya ne. Duk ba wahabi in ka ji ya zo ya ce maka an ittifaqi kan hadisi, to Ibn Taymiyyah ne.
Ibn Taymiyyah ne ya faɗa. Masha
Shi yasa mi wancan da ya kira wani dokta ma al'asaf, ya kira shi ya dinga mashi tambayoyi na shirme da iskalin shirme. Shi kuma wancan saboda ƙoƙarin ya kare kujerar shi ya dinga kwana, ya dinga jujjuya shi yadda ya ga dama. Ga maganganu kai dalilin ka kawai Ibn Taymiyyah, abin da Ibn Taymiyyah kawo.
Kawai shikenan.
In baka yarda da magana Ibn Taymiyyah ba ko Ibn Baz ko wane ne, ba wani malami a duniya.
To Allah kiyaye.
Yake cewa duk waɗannan mutanen da ya kawo, ya ce da Malik da Ayyub da Auza'i da Ayyuba da wane ne da wane ne da Ahmad da makamantansu, sun ce mi annahu lam yakun ma'amuran bihi, shi Imam Ali.
Wannan yaƙin da ya
Wannan yaƙin da yi, ba wanda ya aike shi, haka ne je shi. In ji wa Ibn Taymiyyah ya ce waɗannan mutanen sun faɗi. Ya ce ba wanda aike shi, haka nan ya je yi. Ya ci gaba da cewa wa anna tarkahu kana khairan min fi'lihi, cewa barin wannan yaƙin auren Ali, yanzu suna taima Ali nasiha ne, suna gaya ma Ali kuskuren shi.
Na'am.
Barin ka da wannan yaƙin to shine abin da yake zama alkhairi fiye da wannan aikata wannan yaƙin da Ali. Yake cewa wa huwa qawlu jumhur a'immati sunna kama dallat ala dhalika al ahadithu sahihatu sarihatu fi hadha al-bab, bi khilaf qital al-haruriyyati wal al-haruriyya wal khawarij ahlul Nahrawan.
Al-Kharij.
Yace mi Abin da nake so in gaya maka shine yake cewa wannan magana ce ta shugabannin sunna, a imma na sunna, jamhuri na sunna. Ya ce kamar yadda yake nuni akan cewa mi malaman hadisi ko kuma hadisai sahihai ingatacci a cikin wannan babin, ya ce saɓanin yaƙin da Ali ya yi nami na Haruriya da Khawarij. Yanzu Khawarij, yaƙin da Imam Ali da Khawarij, to yaƙi ne wanda ya littattafai hadisai waɗancan mutanen na baya, su Maliku, su Kanduzi, su wane ne, sun ayyada.
Shi akan daidai ya shi.
Saboda mi?
Saboda
Khawarijawa babu Umayya ciki ko kwara guda.
Banu Umayya
Saboda mi? Khawarijawa matsayinsu shine suna cewa Ali kafiri ne, Muawiya kafiri ne. Dan haka mi? Dan haka yanzu yaƙin da Ali ya kan khawarijawa, to yanzu yana da tuta da ijazan ma'aiki yayi.
Masha Allah.
Da ijazan Malik, da ijazan Abu Hanifa, da ijazan Hambali, da ijazan su Auza'i, su wane ne, su Ahmad, su wane.
Amma yaƙin Siffin da Jamal ba daidai ba ne.
Amma Siffin da Jamal Saboda Siffin akwai wane da wane, Jamal akwai wane da wane.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuma mu ce Siffin akwai dukkan gungu ne na Banu Umayya a cikin shi.
Ƙwarai.
Banu Umayya ne suka zo suka shata daga da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa Dan haka wannan yaƙin bai da ijaza daga ma'aiki.
Gaskiya ne.
Amma khawarijawa, saboda su khawarijawa sun ce ba Ali ba Muawiya, Dukkan su kafirai ne a wurin khawarijawa.
Muawiya. Amma da ca suka kaɗai ba Alin.
Dan haka Yawa.
Shi ma ca za a yi yaƙin da ya akan su shi ma ba daidai ba ne ba.
Da an ce an zalunce su. Da Ibn Taymiyyah ya ce an zalunce su. Yake cewa me ya sanya? Sai ke cewa fa inna qitala haula wajibun bis sunnati, wajibun bis sunnati al-mustafida. Daga wa? Yace annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa bi ittifaqi sahaba wa ulama sunna.
Masha Allah. Saboda wannan ya ma daidai.
Wa bi ittifaqi sahabati wa ulama sunna.
Masha Allah.
Yanzu shi Ali yanzu ya samu garanti daga wurin waɗannan sahabbai, sun bashi ijaza. Kuma ka ji ba ma garantin wake ba da sahabbai ne da mi?
Da malaman ahlus
Da malaman ahlus sunna.
Yana nufin malaman Banu Umayya kenan.
Su ne mana, ko ma nawa ne dai. Waɗannan su ne za su tabbatar da tafiya ta Ali alaihi salam.
Allah sauƙi.
Mala Anas, idan muka tafi a magana ta gaba, wannan bawan Allah mai suna Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin wani littafin shi wanda ake kira Annubuwa, shi ma ya yi bayani, ya yi magana a cikin wannan littafi da ake ce ma Annubuwa. Yake cewa a cikin Annubuwa a mujalladi na 1, gashi wannan littafi Kitabun Nubuwa, Kitabun Nubuwa, ta'alifin wane ne? Gashi nan na Ibn Taymiyyah, aljuzul awwal, wanda aka buga shi a shekara ta 1427. Me yake magana? Ya ƙara zuwa ya tabbatar maka da abin da yake so nuna maka. A cikin wannan littafi a shafi na 566 yake cewa fakana qitaluhum thabitan bi sunnati sahihati sariha. Su waɗancan Khawarij sunna ce bayananniya, ingantacciya, sariha.
Khawarij.
Ya ce wa bittifaqi sahaba, dukkan sahabbai kuma sun yadda nan abin da Ali yayi daidai ne. Ya ce bi khilafi fitnatul Jamal was-Siffin, fa inna akthar as-sabiqin al-awwalin, fa inna akthar as-sabiqin al-awwalin karihu al-qitala fi hadha wa hadha. Cewa mi saɓanin yaƙin Nahrawan da aka yi, yaƙi ne wanda yake Imamu Ali abin da ya daidai ne na yaƙa Khawarij, amma abin da ya yi a Siffin ba daidai ba ne, fitina ce ya kawo wa mutane a cikin addini. A ittifaƙin sahabbai da malamai da tabi'ai sun yi ittifaƙin cewa abin da Ali ya yi ba daidai ba ne.
Subhanallah.
A cikin ina? A cikin wannan littafin Annubuwa, a mujalladi na 1.
Amma magana mai haɗari da ya ci gaba da yi a cikin dai wannan littafi nashi Minhajus Sunna, Ala Anas.
Na'am.
A cikin Minhajus Sunnan nan da ya muna nan a wannan babi, a wannan littafi mujalladi na 8, yake cewa wallazina qatalu, na'am, wallazina qatalu min as-sahaba lam ya'ti ahdun minhum bi hujjatin tujabul qital. Daga cikin waɗannan 'yan kaɗan ɗin da suka goyi Ali bayan Ali cikin sahabbai, to su ma ɗin ku sani fa babu mai hujja. Kaga nan ma ya zage su ko? Ya zage Sahabbai nan ko?
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Sahabbai sun aikata laifi, ba su da hujja. Sun je sun yaƙi ba hujja.
Ba su da
Ba alan kan shi ba, sahabban da ma ke tare da shi, 'yan kalilan ɗin da suka kasance tare da shi, to su ma sun zo sun yi abin da ba su da hujja. Baka da wani ɗaya daga cikinsu da ke da wata hujja ko ƙwara guda. Ya ce la min kitabin wala min sunnati. La min kitabin wala min sunna. Ba mai hujja. Hujjan nan ko daga Alƙur'ani ne ko daga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan su waɗannan daga alin har sabon waɗannan sabon da suka goya mai baya, babu mai hujja. Jahilci ya ɗebe su, sun je sun yi abin da suka gaya.
Masha Allah.
In ji wa? In ji Ibn Taymiya, shi ke zagin sahabbai. Yace bal aqarru bi anna qitalahum kana ra'ayan ra'awhu. Wancan yaƙin da suka je suka yi ba dalili, ba hujja, ba wani dalili, kawai ra'ayi ne, ijtihadi ne suka yi. Kaga me yake so nuna ma a yaƙin Siffin da Jamal? Yanzu yana son ya kawo ka bis inda yake so, shine cewa Ali ya yi ijtihadi, shi ijtihadin shi ma ba dalili da sabon da suke tare da shi, ba hujja, ba dalili.
Masha
Amma Talha da Zubair a Jamal sun yi ijtihadi, sun yi Daidai, kuma suna da lada ko ma ba su yi daidai ba.
daidai. Wato su da suka yaƙi Imam Ali suna da hujja.
Yawwa, Uwan muminai Aisha ta yi ijtihadi, ta yi daidai. A Siffin, Muawiya da Amr bin As sun yi ijtihadi, sun yi daidai, saboda suna da dalili. Amma Ali Baya da dalili.
Baya da dalili. Masha Allah.
Su Ammar babu dalili. Yake cewa kama akhbara bidhalika Aliyun an nafsihi lam yakun fil askaraini afdalu min Ali. Wannan munafici ne yake, ƙarya ke, ba daidai ba, da gaske ke ba. Wa kana Aliyun ahyanan yadhharu fihi an-nadam wal karaha lil qital mimma yubayyinu annahu lam yakun indahu fihi shay'un min al adillati shar'iyya mimma yujibu ridahu wa farahahu bi khilafi qitalihi lil khawarij. A ƙarshe wannan mutumin yake cewa mi kamar ya ce wai yake cewa wai kamar yadda a cikin wai a cikin waɗannan rundunonin guda biyu babu wanda ya fi Ali. Amma ƙarya yake fa, babu wanda ya fi Ali falala da ɗaukaka.
Wato munafunci ne.
Munafici ne.
Eh, munafunci ne.
Babu wanda ya kai Ali da falala da ɗaukaka. Sai yake cewa amma wannan da nake so in ce muku Ali bai yi daidai ba da waɗannan malaman da ke goya mashi baya, yake cewa saboda mi shi kanshi Imamu Ali wani lokaci ya riƙa bayyana nadama shi da ƙin shi da wannan yaƙin, saboda ba daidai ba ne, saɓon Allah ne. A ina ya ce a yayin da abin ya riƙa bayyana na cewa shi Ali ya bayyana abu, ya bayyana mai cewa bai da wani dalili na shari'a. Kenan wannan yaƙin gair mashru, bai da wani dalili. Haka nan ya zo ya tunkari bayan Allah, al'umma manzon Allah, ya tuka shi. Ya ce kamar mi? Ya ce saɓanin abin da ya bayyana a gare shi na farin ciki da kuma gamsuwa da yaƙin da ya yi da khawarijawa, ya fi gamsuwa da wannan yaƙin fiye da waɗancan yaƙuƙan guda biyu, Jamal da Siffin, da ya yi.
Masha Allah.
Kenan duk waɗancan hadisan da manzon Allah ya magana zai yaƙi Ƙurayshawa, zai wane ne, ba daidai ba ne a ƙauli na Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah. Shugaban Nawasib.
Masu kallo, sai ku
To Allah kyauta, Allah ya kiyaye. Insha Allah yan uwa masu kallon mu, za mu dan je hutu mu dawo, kuma sai mu zo mu ci gaba da shi wannan shiri inda za mu karɓi wato shawarwarinku da kuma tambaya ko kuma ishkalat wa insha Allah ku kasance da mu.
Kullum sabo, mai gidanmu ne mai maka hasken haske, shi ne cikar cika, na dace da mai gida. Shi aka bai wa ƙur'anin da babu gargada, shi ke da ahalil baitin nan ɗiyan gida, mai khairu ummatan neman zama Ahmada. Baƙi da 'yan gida, kai kowa ya zo mu ɗau annabi. Ya Rasula, ya annabi, kullum sabo, mai gidanmu.